So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga yanda za ku fara wato affiliate marketing ba tare da kun kashe ko naira 5 ba. Mafi yawan mutane suna ta tambaya na, suna so su fara affiliate marketing amma ba su san ya za su fara ba. Ko kuma a'a, sun san ya za su fara amma wane platform ne za su shiga sannan ya biya su, wato yanda za su riƙa cashing out in naira ko kuma in dollar, depending on yanda mutum yake so ya fara affiliate marketing ɗin. So a wannan course ɗin, wato zan koya muku ne step by step yanda za ku fara affiliate marketing da naira 5, wanda ba za ku kashe ko naira 5 ba za ku fara wannan affiliate marketing ɗin. Kuma I'm telling you, commission nasu is high. With first stage naka, you are getting 40% of commission, like from each product you sell, 40%. Kaga abu ne wanda idan kana kwance abunka, if you can take this seriously, ina gaya ma za ka riƙa making kuɗi monthly ba tare da irin ka wani sha wahala ba, just by promoting other people's product. So a wannan platform ɗin da zan nuna muku, platform ne wanda suna biya, wato ina da affiliate da su, wato ina da share da su. Shi yasa nake gaya muku from experience and from irin ratings da kuma irin yanda mutane suka nuna, I'm telling you, they are really paying. All you have to do is to be serious about the platform, wato to be serious about the promotion. In the sense that duk wanda ke so ya fara, za ka fara da wayanka, za ka fara da system naka, amma kamar ni yanzu, I would suggest you should use your phone. So da me each time kana da wayanka, like kana tare da wayanka, every time kana tare da wayanka. So duk wanda ke so ya fara wannan affiliate marketing ɗin, zan nuna ma step by step yanda za ka fara, daga yanda za ka yi registration har yanda za ka yi cashing out kuɗin naka. Kuma akwai wani bonus da zan baku at the end of this video. So idan kana so ka yi achieving wannan, ka riƙa samun at least some figures every month, to wannan video ya kamata ce ka tsaya ka kalle shi dalla dalla from A to Z. Domin me? Idan ka yi following wannan procedures da zan baka da wannan advices da zan bayar a cikin video ɗin nan, ina tabbatar ma da cewa kai da kanka sai ka nema irin wani ya zo ya fara shi ma. So da me? Ka san muna so mu gudu tare, ko ya ma ake Hausan ne, mu gudu tare ko mu tsira tare ne, ko ya ne? Kun san ni ba Hausa nake ji sosai ba. So a taƙaice kenan. So duk wanda ke so ya fara, abin da zai yi kawai shine ya yi following video ɗin nan A to Z, wato kada ya kasance ya yi skipping komai. Dan in kai skipping wani abu, za ka yi samun mistake. So a taƙaice wannan platform ɗin, bari mu je kai tsaye zuwa ga platform ɗin. So a wannan platform ɗin abubuwa guda huɗu ake a platform ɗin, amma mu guda ɗaya za mu ɗauka. So guda huɗun zan kawo muku shi a wani video daban. So abu na farko shine, daga cikin abin da ake a platform ɗin nan, abu na farko shine za ka iya siyan courses. Za ka iya siyan courses, wato za ka iya siyan courses ka yi learning high income skills. Akwai courses da yawa da ake da shi da kuma digital product da suke da shi a wannan platform ɗin, wanda idan ka siya ka yi learning, you can apply it and start making money with your phone. So na farko kenan abin da ake a wannan website ɗin. Abu na biyu shine za ka iya joining website ɗin domin kai ma ka riƙa sai da courses. Za ka yi joining platform ɗin wato domin ka sai da courses ko kuma ka sai da digital product. Domin wannan platform ɗin, they are platform wanda suke irin dealing with digital product. Menene digital product? Duk wani abu da ba shipping nashi za a yi ma ba, wanda za ka siya online ka yi downloading ko kuma ka siya online ka kalla online, shine platform ɗin nan ke amfani da shi. So me yasa na ce muku abu guda huɗu? Na farko na ce za ka yi shiga platform ɗin ka siya courses, wato za ka yi zuwa idan kana so maybe ka yi learning yadda za ka fara Facebook ads, za ka yi zuwa platform ɗin ka siya course a wurin ka yi learning yadda za ka fara Facebook ads. Ka gan ka siya ka yi learning, you can now apply it and start making money from it. Na farko kenan. Abu na biyu shine selling of courses. Za ka iya creating courses da kanka, wato ka fara sai da courses, ka yi creating courses ko kuma ka sayi wani digital product wanda kai ma za ka riƙa sayarwa. In the sense that maybe ka yi learning skills yanda ake Facebook ads, sai kai ma ka yi creating Facebook ad, ka yi creating course yanda ake Facebook ads misali, sai ka zo ka fara sayarwa a wannan platform ɗin. Ka gan kana sayarwa, za ka riƙa samun high kuɗi, kana kwance kawai mutane suna taya ka sayarwa ko kuma irin kai ma kana sayarwa da kanka. Abu na biyu kenan. Sai abu na uku shine ana freelancing a website ɗin nan. Misali kana da wani skills, wato kana da wani skills wanda ka iya, maybe let's say ka iya graphics designing, maybe graphics designing. Ka iya graphic designing. Idan ka iya graphic design, za ka iya joining freelancing Platform ɗin nasu. Za ka yi joining freelancing, irin ka yi sending details naka, in the sense that idan aka samu wanda ke so ya yi mai graphic design, kawai za a tuntuɓe ka, kai kuma in ka yi joining, in ka yi graphic design ɗin, sai ku yi agreement a biya ka. Ka ga abu guda na uku kenan. Na huɗu shine wanda zan koya muku yanzu, wato shine affiliate marketing. Affiliate marketing nasu is very, very good, wato is nice in the sense that ba za ka fara da ko naira 5 ba, saɓanin wasu platforms da za a ce ma kamin ka yi joining affiliate program sai ka biya kuɗi kaza, ko sai ka yi kaza, ka ba da 100,000 kaza kamin a baka license ka fara affiliating website ɗin. So a wannan website ɗin za ka fara affiliate marketing for free. Banda wannan kuma, payout nasu is very high, 40% commission. Ina gaya ma 40% commission in the sense that duk wani product da zaka sayar, you have 40% automatically. Kuma you can withdraw your money as far as ya kai nawa? 1000 naira kawai. Idan kuɗin ka ya kai 1000 naira, za ka iya cire kuɗin ka. 1000 naira kawai. Kaga ba kamar wani platform za ce sai ka yi beating 100,000 kamin ka iya cire kuɗi ba. Idan ka yi affiliate marketing naka ka samu 1000 naira abinka, za ka yi requesting payout. Although payout nasu suna yin shi every, yanda dai Google suke payout, haka su ma suke payout. 21st of every month su ma suke payout. So every 21st, ina gaya ma, za ka yi receiving kuɗinka from dai a ce 6 na safe zuwa 6 na yamma, duk wani payment za ka yi receiving na shi. So wannan platform ɗin, idan if you are looking for a way yanda za ka fara affiliate marketing, ka riƙa earning massively da wayanka, kana kwance kana promoting product wanda ba product naka ba, kuma kana samun 40% of that commission, ai ina gaya ma duk wanda ke so dai fara making kuɗi da abin nan wayan shi, to ya kamata ce ya yi join wannan affiliate marketing ɗin. So da yawa za ga mutane suna magana suna so su yi affiliate marketing, amma duk platform ɗin ba a biyan su, ko kuma irin ba su da criteria da za a biya su, ko kuma ba a ɗaukan su ko sun yi applying. To wannan platform ɗin suna ɗaukan mutane, matuƙar dai you can promote and you can promote it in a legit way, za su ɗauke ka, kuma commission nasu is very high. So kada in cika ku da surutu, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga yanda za ka fara. So section 1 kenan. A section 1 ɗin nan zan koya muku wani website ne, irin zan nuna muku wani website ne. So idan kana so ka fara, first thing you have to do is to get your mobile phone. After getting your mobile phone, get your internet connection. So idan ka samu internet connection da mobile phone naka, so you can now kickstart ko kuma ka fara wannan affiliate marketing ɗin. Bari mu shiga kai tsaye. Abu na farko da za ka yi shine ka je website ɗin. Website ɗin shine, bari mu je. Za ka je getonlineworks.com, getonlineworks.com. Kun gan shi nan. Kun gan shi nan, getonlineworks.com, getonlineworks.com, ga shi nan. Kun gani, getonlineworks.com. Kawai idan ka shiga getonlineworks.com, idan kana so ka fara affiliate marketing nasu ne, yaya za ka yi? But kamin mu fara affiliate marketing ɗin, bari in kai ku nuna muku yadda website ɗin yake aiki. So kun ga in ka shiga getonlineworks.com, zai kawo ka wannan page ɗin. Kun ga courses nasu. Yanzu wannan course ɗin, inda wani wuri za ka sai shi, za a ce maybe 20,000, amma kun ga suna sai da shi at the rate of 3000 naira. So abin da ya kamata ku sani game da affiliate marketing shine, idan kana so ka yi selling affiliate marketing, courses ko kuma product wanda suke cheap su za ka yi promoting. In ka yi promoting product wanda suke cheap, za ka samu mutane da yawa wanda za su siya. So mutane da yawan nan da za su siya, kaga akwai commission sosai kenan. Amma idan kana sayar da product wanda 500,000 ne, kafin ka samu mutum ɗaya da zai siya course ɗin ko kuma wanda zai siya product ɗin, kaga sai ka sha wahala. Amma yanda wannan yake, kaga 3000, 3000, dole za ka samu wanda za su iya siya at the rate of 3000. So a taƙaice kenan. So kun ga yanda platform ɗin yake nan. Suna da product da yawa, suna da digital product da yawa, kuma prices nasu is very high, is very low, sorry, prices nasu are very low. So yanda abun yake kenan, ga product nasu nan, za ka yi zuwa kai ma ka siya. Kun ga yanzu kamar wannan, get access to 200 plus ultimate video editing bundles. So kun ga wannan yanzu nan, in kai promoting wannan wani ya siya, a price ɗin shi 2000 ne, kana da 40% of 2000 naira. In ka samu mutane 10 suka siya, kaga nawa kenan? 400 kenan ko, if I'm not mistaken. 40% na 2000 should be around 400, if I'm not mistaken. So 400 ɗin nan times 10, kaga maybe per day kana samu wanda za su siya product ɗin nan. Balle ma kai following procedures da zan nuna ma, kila ma ka samu maybe 100 people da za su siya product naka, affiliate, su use affiliate link naka su siya product a taƙaice.
So yanda abun yake kenan. Yanzu kun ga yanda site ɗin yake. Yanzu misali, ga products nasu nan, za ka yi zuwa ƙasa. Kun ga za ka yi swiping ka duba product ɗin. Kana so ka ga complete product, za ka yi zuwa nan wurin view all courses ɗin nan and product. In kai clicking nashi, automatically shi kuma zai kai ka inda product ɗin suke. Kaga za ka yi zuwa ka dudduba product wanda kake so ka yi promoting depending on target audience naka. So a taƙaice kenan game da wannan website ɗin. So in ka duba ga website ɗin nan, ka shiga Get Online Works, in ka duba ma title nasu, "Build Skills with Experts." So kun ga mafi yawan product nasu wanda suka san kan abun ne suke harkan product ɗin. Build skills with experts, earn money from affiliate program. Kun gani, suna biya in terms of affiliate program anywhere, anytime. Daga ko ina za ka iya fara affiliate program nasu. In kuka lura, learners nasu about 300 930 plus certifications. Kun gani, instructors nasu, irin masu selling courses kenan. Sai kun ga amount paid to affiliate, kun gani. So a taƙaice kenan game da wannan platform ɗin, yanda platform ɗin yake kenan. Yanzu mu kaddara kana so ka sai course ne, ya za ka yi? In za ka sai course ɗin, kawai za ka yi clicking course ɗin da kake so ka siya. Maybe wannan UI UX design ɗin nan, kana so ka koyi UI UX design, za ka iya siyan wannan course ɗin 3000. Kawai za ka je add to cart ɗin nan ne. Kun gani ai, ga course ɗin nan. Kun ga na farko wannan 10 hours ne ma, kusan cewa ma ba wai wasa ba ne. Sannan kuma build advanced mobile app UI, kun gani kenan. Wannan kuma 55 minutes. So a taƙaice kenan. Idan kuka lura, kun ga ni ne da wani wannan tech guru muka yi creating wannan course ɗin at the rate of menene muka ba da shi, at the rate of nawa? 3000 naira. So in kuka gani kenan, kun ga ga sunana nan ana. So shi yasa nake gaya muku wannan platform ɗin is legit, tested and trusted ne. So a taƙaice kenan, ba wanda abin da dama ya kawo mu ba kenan. Abin da ya kawo mu shine yanda za ku fara affiliate marketing ko. So bari mu shiga kai tsaye. Idan kana so ka fara affiliate marketing, bayan ka yi visiting wannan Get Online Works, menene za ka yi next? First thing da za ka yi, kun ga za a ce ma join affiliate, but abin da ya kamata ka yi first shine ka yi clicking login and register. Idan ka yi clicking login and register, zai kawo ka wurin da za ka yi login ko kuma ka yi register. Since you are new, abin da za ka yi shine me? Ka yi registration. To register kuma, nan wurin za ka yi selecting username. Nan sai ka sa email address naka, valid email, sai ka yi selecting password. Ka tabbatar password naka is strong. Password naka ka tabbata cewa is strong, ba password da za a yi guessing immediately ba ne, mutum kawai zai iya zuwa ya guessing password naka ba. Irin wannan za ka yi selecting ba. So bari yi selecting as a demo account. So a taƙaice kenan, kun ga na yi selecting username. Misali, ina son fara wannan username ɗin shine na yi selecting, sai na sa email address ɗina, sai na yi selecting password. So za ka yi selecting password, ka tabbatar cewa ka yi selecting password mai ƙarfi, wato password wanda za ka sa number, ka sa letters, capital letters, ka sa small letters, sannan ka sa special character. Menene special character? Kamar irin su at ɗin nan is a special character, dollar sign is a special character, dot is a special character, makamancin haka. So a taƙaice kenan, idan ka yi wannan, abin da za ka yi next shine ka tabbatar ka sa details naka they are correct, then you click on this register. Wannan button ɗin za ka yi clicking, wannan register button ɗin nan shine za ka yi clicking. So idan ka yi register, kun ga ya kawo ka nan successfully, like zai moving naka zuwa nan, that means you have registered successfully. Yanzu all you have to do is to me login. Za ka yi clicking wannan login and register ɗin nan, za ga account, kawai ka sa details naka. Yanzu idan ka sa details naka na login, sai ka yi clicking login. Kun ga automatically ya kawo ka, that means kun ga abun nan ɗina nan. Kun gani, ya kawo ni nan ga proof, ya kawo ni inda zan je, either home ko inda nake so. Tunda affiliate program ya kawo ni, abin da zan yi shine zan yi clicking go to affiliate program area. To kun ga affiliate program area ɗin nan shine wannan affiliate program area. So a taƙaice kenan. So a affiliate program area ɗin nan, nan ne za ka yi creating link naka wanda za ka riƙa sharing, mutane suna clicking, suna purchasing product. So ya za a yi ka fara affiliate? Yanzu bari in koma home dai. Yanzu kun ga a taƙaice I've created my account successfully. After creating an account, menene za ka yi next? Idan ka yi creating account, sai ka yi joining program nasu. Yanzu automatically, tun da dama mun yi joining program nasu, za ka yi clicking join affiliate program, sai ka je my affiliate dashboard. Yanzu ka yi joining affiliate program. Yanzu bari in koma home.
Idan na koma home yanzu nan, I can now start going to the next. So menene za ka yi next? Tunda affiliate program dama ya kawo ka yanzu. So yanzu affiliate program da za ka yi shine za ka yi searching wani product kake so ka yi promoting. Like wani product za ka duba yanzu kai, wani product kake so ka yi promoting. Yanzu za ka yi dubawa, suna da product daban-daban wanda za ka yi promoting, wanda za ka yi zuwa ka siyar ka samu commission. Yanzu bari in je misali wannan Instagram Mastery Course nan, misali a ce shi nake so na yi promoting, ko kuma bari in swiping gani. Affiliate marketing materials, kun ga za ka iya zuwa ma kai ma ka siya ma ka amfana. Ka siya materials ɗin nan, za ka yi amfana. Content branding and monetization, kun gani ga duk product dai daban-daban wanda kai ma da kanka za ka yi siya sannan ka amfana, kuma ka yi tura mutum ya siya ka sake samun commission. Kun gani kenan, two in one. So yanzu mu kaddara ina so yi promoting product na, zan yi clicking nashi. Idan na yi clicking nashi, abun da zan yi next shine zan yi copying link na product ɗin. Idan na yi copying link na product ɗin, na yi copying link na product, sai in je wannan navigation bar ɗin nan. Kun gani, sai in je affiliate profile. Duk wani product da kake so ka yi promoting, haka za ka yi mai. Za ka yi copying link na product ɗin. In ka yi copying link na product da kake so ka yi promoting, sai ka je affiliate. Za ka yi, kai click wannan navigation, za ka ga affiliate profile ɗin nan. Shi za ka yi click. In ka yi clicking affiliate profile, zai kawo ka nan wurin. Daidai nan zai kawo ka. So ya za ka yi ka yi promoting product ɗin? Yanzu link ɗin nan da ka yi copying, za ka sa shi a nan page URL ɗin nan, ka yi pasting nashi a nan, sai ka yi clicking generate custom link. Kun ga ya ma generating custom link. Yanzu idan kai copying products link ɗin nan, gashi nan wannan. Duk wani product za ka yi zuwa ka ɗauki wani product ka sake sakawa a nan kuma. In ka ɗauki wani product ka sake sakawa a nan, in ka ɗauki wani product ka sake sakawa a nan, zai sake kawo ma link ɗin kuma irin a ƙasa. So yanzu wannan course ɗin zan yi copying link ɗin. Na yi copying link ɗin, yanzu zan je in tura ko a Facebook ɗina ko a inda dai nake so na yi promoting, ko kuma in tura ma wani ce ya sayi wannan course ɗin, zai amfane shi. Ka gan ya sayi course ya yi earning from it, ko kuma ya sayi course ya kalla, ko kuma ya sayi digital product ɗin, kaga I'm having commission, shi kuma is having the knowledge. So a taƙaice kenan yanda za ka yi creating custom link wanda za ka riƙa sharing kenan. So idan ka yi copying, ka yi creating link ɗin nan, duk wanda ya amfani da wannan link ɗin da kai copy ya siya product, kana da automatically kana da 40% commission na product ɗin. I don't know if you are getting my point. Duk wanda ya amfani da link naka ya siya product, kana da 40% commission, babu makawa a wannan. So a taƙaice kenan. So yanzu ka gane za ka yi creating custom link na product. Yanzu misali bari in shiga Facebook. Yanzu idan na shiga Facebook yanzu misali, sai na yi pasting wannan link ɗin. Za ku gani automatically zai nuna mun menene. Bari in sharing just for this abun nan, for this reasons kawai, for wannan tutorial purpose ɗin. Mun za ku gani ga link ɗin nan. Kun ga automatically ya fito da wannan course ɗin. Wani zai iya zuwa yanzu ya yi clicking ya siya. Za ka yi zuwa mutum ya yi clicking ya siya affiliate marketing materials. Yanzu za ka yi mutum ya yi clicking link ɗin nan ya siya product, automatically ina da 40% na wannan product ɗin. So a taƙaice kenan. So kun gani, wannan shine username ɗina a Facebook. Wannan shine username ɗina a Facebook. So idan mutum ya clicking nashi ya siya, ina da 40% commission automatically. So a taƙaice kenan. So yanzu ka gane ne za ka yi creating link. So idan ka yi creating link yanzu nan, ko kuma yanzu ka gane za ka yi creating link na product guda ɗaya. Another method kuma shine za ka yi copying link ɗin nan, wannan referral link naka nan. Ka yi copying nashi ga baki ɗaya. Ka yi copying link ɗin ga baki ɗaya, sai ka je ka yi pasting. Duk wanda ya following link ɗin nan, zai kawo shi website ɗin nan ne direct. Idan ya kawo shi website ɗin nan direct, so ko me ya siya, ba wai product ɗaya ba, ko me ya siya a website ɗin nan, kana da commission. Ban san ko kun fahimta ba. Ko me ya siya a website ɗin, kana da commission. Kun ga wancan shine single product ne, za ka kawo shi direct, zai kai shi product ɗin da yake so ya siya na farkon kenan. Amma wannan zai kawo shi home page ne. Wannan home page zai kawo shi. Da zarar ya clicking link ɗin, zai dawo da shi wannan home page ɗin ne. Zai dawo da shi nan ne. To shi kuma sai ya duba wani product yake so ya siya. Yanzu da ya kawo shi nan, in yayi clicking wannan ya siya, in yayi clicking wannan ya siya, kana da commission naka 40%. Wannan babu makawa a wannan Ba wannan mai sunan shi commission naka nan, 40% commission. So a takaice kenan. So ta yaya zaka rika zuwa affiliate program naka? Kan kai clicking nan, zaka je affiliate profile bayan kai login kenan fa. You have to login kamin ya kawo ka affiliate profile din nan. So in ka je affiliate profile nan, ka gani, kun ga link din da na creating na farko nan. Zan iya zuwa yin copying wani product kuma sake creating link in sake promoting. So a takaice kenan yanda zaka yi creating affiliate link naka. So bari nuna muku statistics. Yanzu na yi clicking statistics din nan, kun ga 40% commission. Abin da yasa kuke gani unpaid referral 000, so da ai sabon account ne, ban riga na yi sai da kowane product ba. Yanzu duk product da kai selling, zaka ga statistics din anan, zaka ga unpaid, abin da ya kamata a biya ka, sannan kuma paid earnings, duka total paid earnings naka, ga commission rate, kun ga 40%. Da account ɗina zan ɗan campaign na kwana 2 in sai da product sosai, percentage na zai koma 50%. So zan rika sharing 50-50 ne da masu Get Online Works din nan. So a takaice kenan. So abu na biyu kuma, kun ga graph din nan. Idan ka zo graph, shi ma zai nuna ma duk wani payout da makamancin haka. Duk ba ku da amfanin wannan, kawai statistics ma ya ishe ku. So payout kuma, idan ka zo payout, kun ga tunda sabon account ne, none of your referrals have been paid yet. That means baka riga ka yi kowane affiliate marketing, ka sai da kowane affiliate marketing product ba. Da akwai product da ka siyar, za ka ga paid referral ana, za ga nawa aka biya ka, nawa ne. To yanzu wani zai tambaya, to yaya zai sa account number wanda za a biya shi ko kuma makamancin haka? Za ka gani in kai clicking add payout info, to nan ne zaka sa account details naka, zaka sa details naka, zaka sa maybe Access Bank, GT Bank. A'a, in kai dan Niger ne, zaka sa bank naka, so da suna paying ma yan Niger su ma. In kuma PayPal kake so a biya ka PayPal, zaka sa PayPal email naka anan, sai ka sa phone number ka, so da if there is any issue, they will contact you. So zaka sa PayPal email naka anan. Amma I will suggest ka ku yi amfani da PayPal, so da me? PayPal na ɗauka 48 hours kamin su biya, amma kun ga na bank, on the 21st of every month za ka yi receiving payment naka. Amma PayPal ne, on the 24th ba za ka yi receiving ba, sai after 48 hours na 24 days din, 24 of a month din nan. So use your account number, za ka yi receiving payment naka instantly. So a takaice kenan. Sannan bari na muku, kuka zo info din nan, za ku ga cewa sun ce all payment are made automatically on the 21st of every month. So kun gani kenan, the minimum amount to get paid is 1000 naira. That means 1000 naira da yanzu za ka yi promoting product guda biyu, sai ka samu 40 40%, sai ka samu maybe 1050 naira. So 1050 naira din nan za a yi paying naka on the 21st of month din da ka yi selling wannan product din. Da misali a ce zaka sai da product din on the 20th, sai ka samu commission na 1000 naira. So on the 24th za ka receive wannan 1000 naira din a account naka. Kun ga abu mai sauki kenan, ba wanda za a ce ma sai ka tara 500,000 kamin ka cire ba. So with 1000 naira za a tura ma kuɗin kan 5000 ne. Kaga dai ka dai san cewa kowane month akwai kuɗin da ke shigo ma. Amfanin affiliate marketing kenan. So amma affiliate marketing sai ka dage, in the sense that za ka yi promoting product ne yanda ya kamata. So wasu suna tunanin affiliate marketing kawai wani abun wasa ne, kawai ka je ka fara promoting. No, you have to promote product, ka irin ka yi ka san da dai za ka yi convince mutane su sayi products naka. Kaga wannan platform din abu ne wanda ya zo mana da sauki, in the sense that ba product naka bane, ba kai ka sha wahala kai creating ba. Amma just imagine the commission rate you are having. The commission rate is 40% commission, 40% of commission. Yanzu da za ka yi promoting product da yawa a nan, misali ka rika samu in a month kana samu 50 people suna siya, 40 40% commission of prices din da kake gani, in ka tara shi a month, I'm telling you, ba karamin kuɗi bane. Sannan kuma kai da kanka ma you can purchase a product here and learn. Yanzu idan kana so ka koyi yadda zaka, in kana so ka samu digital product din nan, zaka getting access to wayannan abin nan, digital abin nan courses din nan, ko kuma digital product din nan. Kun gani, kai zaka siya kawai, kaga 5000 naira ne zaka siya. In ka siya 5000 naira, kai downloading, kai ma maybe ka rika sayar ma mutane ma in kana so. In ga takaice kenan. Sannan kuma in kuka lura, zaka yi zuwa ka duba wani product wanda irin kai ma zaka koya, maybe wani course wanda kai ma zaka koya. Yanzu kun ga UI UX design din nan abu ne wanda freelancers ke jin daɗin shi. Idan ka iya UI UX design, kusan nawa ne ka yi ma mutum designing maybe 10 pages kawai na UI? Sai ka san $150 ma. So wannan course din, in ka kalla wannan course din, ina tabbatar ma zaka iya UI UX design, zaka iya designing kowane irin application ne, zaka iya designing UI na kowane irin application ko website. So wannan ma I'm suggesting ma, idan this is your first time seeing this, ka yi kokari ka sai wannan course din ka koya. In ka siya ka koya, ina tabbatar ma you will not regret it, so that you can start making money from this course. So na dai baku wannan kawai as a hint ne. Sannan kuma kun ga social media template. Idan kana so ka fara social media, ka zama social media influencer, ga template nan da yawa.
Wanda za ka siya. Kun gani kenan. So a takaice kenan. So mu ci gaba da wannan batun affiliate marketing namu. Na ɗan diverting abin na attention ko. So a takaice, so yanzu bayan ka gane yanda za ka yi copying link, ka yi creating link, sannan ka tura abin nan link, so ya za ka samu customers? Ta ya za ka samu customers? Wannan in kun lura ina ɗan sauri sauri, although abu ne mai sauki, tunda na gaya muku abu na farko kawai ka san link na site ɗin. Zan sa muku shi a description na video ɗin nan. Ga link ɗin nan, getonlineworks.com. In ka san link ɗin, then the next thing you do is to create an account. To create an account kuma, idan ka zo nan, kamin ka yi login, zaka ga an ce register or login. In ka yi clicking, ka sa details naka, ka yi registration, sai ka zo dawo ka je ka yi login. Bayan ka yi registration, kawai zaka je affiliate program ne. In ka je wannan affiliate program ɗin nan, kai clicking affiliate program, then you now click on my affiliate dashboard. In kai clicking my affiliate dashboard, kun ga affiliate dashboard ɗina nan. So da na riga na da empty za ku gan shi, da ce ban riga na yi creating kowane custom link ba. So sai ka zo ka yi creating custom link, ka je ka dudduba product nasu, ka duba wanne kake so ka yi promoting, sai ka yi copying link din product da kake so ka yi promoting, sai ka dawo. In kai clicking product ɗin da kake so ka yi promoting, sai ka dawo nan ka sa product link ɗin. In ka sa product link ɗin, sai ka je wurin nan ka yi clicking abin nan, me sunan shi, generate, create custom link. In kai creating custom link ɗin nan, ka gani zai ma creating, zai dawo da shi kasa. Haka za ka yi ta creating nasu da yawa kana promoting. In kuma kana so irin ka kawo mutum kawai ya zo site ɗin ya sai mai abin da ya ga dama ne, kai copying wannan. In kai copying link ɗin nan gabaki ɗayan, kai copying nashi, sai ka tura. Duk wanda ya zo zai kai shi direct, zai kawo shi website ɗin, sai ya zo ya siya abin da yake so. So a takaice kenan. Kaga kuma duk abin da mutum ya siya, kana da 40% commission. Idan kuka duba, bari in je payout, sorry, statistics ya kamata in je ko in je pay statistic. Kun ga 40% commission on every purchase, duk wani abu da aka siya. Masu 50% commission, kamar other account ɗina, ina da 50% commission ne da su, so that I've been promoting their product, ina da 50% commission, although I'm having an affiliate with them, in the sense that kamar ina da share ne da website ɗin. Shi yasa nake gaya muku wannan ba scam website bane, ba website da zaka sha wahalan banza sai ka zo withdrawing a ce ma ai you cannot withdraw ko kuma you have to meet certain. With 1000 naira you can withdraw your money. So ga wanda suke so su fara affiliate marketing, wannan shine best affiliate marketing da za su fara for the meantime. Dan me? Duk wani affiliate marketing platform da ka sani za a ce ma sai ka biya kuɗi kamin kai joining. To wannan you are joining it for free, kuma everything is 40% commission. Banda wannan kuma, wayansu affiliate marketing platform za a ce ma 10%, 20% commission, amma wannan 40% commission. Kuma the good thing about the website is product nasu, they are very cheap. Product nasu are very very cheap, in the sense da zaka samu masu siya da yawa. Ba product ne wanda kamin ka samu mutum ɗaya da zai siya sai ka kashe kusan nawa ba. So a takaice kenan. Yanzu bari mu ci gaba. Bayan yanzu dai kun gane wannan, nan ne zai kawo ka farkon ka je affiliate program. Nan ne za ka yi creating custom link naka ka fara promoting. Nan statistics ma za ka zo kana dubawa nawa ka samu, mutane nawa suka siya a abin nan products naka. Wurin payout ɗin nan kuma za ka duba nawa aka biya ka, although kai ma da kanka za ka san nawa aka biya ka. Visit ɗin nan, kai clicking visit, za ka ga mutane nawa suka yi visiting link naka, mutane nawa suka yi visiting link naka. Kaga tunda ba wanda ya riga visiting, you have not received any visit yet. Idan mutum ya visiting link naka ko bai siya ba, za nuna ma ai wani ya visit amma bai samu ya siya ba. A takaice kenan. So wannan kuma add account, ka tabbatar ka sa account number naka wanda za a riƙa paying naka. Za ka sa account number naka za a riƙa paying naka. Wannan info din, everyone can use the info, like everyone can just check the info, ka ga menene information da suka sa. Suna yi suna canza information da ake da shi a nan. So a takaice kenan. So yanzu kun gane yadda za ku yi promoting da komai. So yadda za ku yi joining affiliate din, da yadda za ku yi creating link wanda za ku yi promoting. So a takaice kenan. So yaya kuma kun gane cewa every 21st shine za a riƙa biyan ku, za a biya ku every 21st of every month, za a riƙa biyan ku kuɗin ku da zaran kun yi earning at least 1000 naira. So yanzu bayan ka gama wannan, yaya za ka yi promoting? Wannan bonus nake so na baku. Ta yaya za ka samu mutane wanda za su sayi product naka? Akwai methods kusan guda uku ko guda huɗu wanda zan bayar. Method na farko shine Facebook advertisement. Facebook advertisement sai kana da kuɗi. So wanda ba su da kuɗi, Wanda ba su da kuɗi, wannan ba sai sun yi Facebook advertisement ɗin nan ba. Na farko, method na farko kenan. In ka yi Facebook ad, za ka yi samu mutane, maybe ka kashe, let's say ka kashe, let's say 2000 naira a Facebook ad, mutane 1000 sun zo sun duba. Cikin mutane 1000 ɗin nan, maybe mutane a ce 100 ko 50 sun sayi product ɗin. Kaga ka dawo da kuɗin ka har da riba kuma. Wannan shine Facebook ad. Wayanda ba su san yadda za su fara Facebook ad ba, zan ba da bonus course na Facebook ad. Duk wanda ke so ya koyi Facebook ad, zan ba shi course ɗin. Kawai abin da za ka yi shine ka tabbatar cewa ka yi sharing video ɗin nan, ka yi liking, sannan kuma ka yi commenting. Ka yi sharing, ka yi liking, ka yi commenting. In kai wannan, ka yi mun screenshot nashi, ka tura mun a WhatsApp. Sannan ka yi tura screenshot ɗin, kawai sai ka samu "Facebook ads". Facebook ads shine za ka rubuta mun a binnan a WhatsApp ɗin. WhatsApp number ɗin mu na kan bidiyon nan, za ku gani. Facebook ads shine za ka rubuta. Kar ka rubuta wani abu, ka tura mun screenshot na share da kai, sannan ka sa "Facebook ad". Ni kuma zan baka wannan course ɗin for free. Idan kuma kana ganin baka, you don't need the course for free, a website ɗin ma za ka samu courses na Facebook ad wanda zai koya ma A to Z yadda za ka fara Facebook ad. Kun ga abin ya zo ma da sauƙi, kawai za ka siya, ba zai wuce 2000 ko 3000 ba. In ka siya, za ka koyi yadda ake Facebook ad. San wannan a taƙaice kenan. So another method wanda za ka yi sharing link naka mutane su sani shine WhatsApp naka, su status naka, za ka iya riƙa promoting courses din. Yadda za ka yi promoting affiliate link naka kenan. Kowane affiliate program dama haka ake, either Facebook ads ko kuma irin WhatsApp naka, ko duk wani dai platform da ka sa akwai mutane, za ka iya abin nan. In kuma kai mai audience ne, kana da mutane sosai, to za ka iya sharing musu, ka yi musu bayanin yadda za su fara wannan affiliate din, sannan ka riƙa sharing musu link naka, sannan su je su siya product, kai kuma ka riƙa samun commission naka. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine WhatsApp TV. WhatsApp TV, mutane suna rena WhatsApp TV, but WhatsApp TV na daga cikin platforms, wato yana daga cikin wuraren da advertisement ke booming. Yanzu kun ga kamar misali yanzu yan Arewa TV, WhatsApp TV na muna da at least 7,000 contacts, muna da up to 7,000 contacts. Yanzu da zan yi posting status, at least dai, duk da cewa akwai ghost status viewers, irin wanda sun gani amma ba za ka san sun gani ba, irin masu amfani da GB WhatsApp kenan manya. So kun ga kamar irin wannan ba za ka sani ba, ko kuma wanda suke off read receipt nasu. So amma idan zan yi posting status, zan iya samu at least 3000 to 4000 views. 3000 to 4000 views zan gani cewa mutane sun yi view. Na san mutane fiye da haka sun yi view, wasu dai ba za ka san sun yi view ba ne. So kun ga yanzu inda ni za ka yi advertisement a platform ɗina, na yi ma posting, at least cikin 1000, cikin 4000 ɗin nan, mutane a ce mutum ko 100 suka yi clicking, suka yi siya product naka, kaga we just know ne advertisement, 24 hours advertisement nawa ake ansa? 2000 naira highest maybe. Sai dai irin wanda za ga su sun sa buri da yawa, su ce ma sai ka ba da 5000 ko 10,000, but 2000 naira is okay for WhatsApp advertisement tun da 24 hours ne. So a taƙaice kenan, WhatsApp TV shi ma yana da ciki. Za ka yi nema WhatsApp TV da yawa, ko baka so ka yi da yan Arewa TV, za ka iya neman wayansu WhatsApp TVs wanda za ka iya advertising da su. So a taƙaice kenan. So abu na gaba wanda za ka yi kai promoting products naka ko kuma kai promoting affiliate links naka shine ka samu wani platform wanda za ka riƙa booming da shi. Ko misali yanzu LinkedIn ko Facebook naka, kawai ka riƙa sharing link naka, ko kuma ka yi creating WhatsApp group ka riƙa posting, ko kuma ka samu mutane wanda kai ka sani, wanda kaga suna da niyyan su koyi wani abu haka. Misali wanda ke so ya koyi UI design, za ka yi tura mai link naka, ka ce ya je siya course din. Sannan kuma ko kuma ka yi musu advertising cewa ai mutum ya koyi UI design, sannan ya koyi freelancing. In ka iya UI design, za ka iya freelancing da UI design. Nawa ne ake biyan UI designers? UI designers na abin da sa ga na muku emphasize UI designer, mutane suna raina UI design ne. I'm into UI UX design, shi sa nake gaya muku ni na san nawa ake biya. Yanzu bari mu baku misali, bari mu je mu yi searching ma kawai how much, okay, minimum pay for a UI design. Bari ku gani minimum pay for a UI design. Kun ga per annum maybe 15 one, 1500 ko 150,000 per year in Nigeria as a UI UX designer. Wannan ma sun ɗiba da yawa, but how much kai yanzu kaga per hour kana charging $20 to $40. Misali kai aikin 5 hours yanzu fa in a day, kaga kana da kusan 100 and $50 kenan in a day. So UI design, abinda nake sa nake muku emphasizing, I'm into it, kuma na san yaya abun ke tafiya. Shi yasa ku ga ina muku emphasizing ka koya UI design ɗin nan. In ka koyi UI design ɗin nan, sai ka fara freelancing da UI design knowledge da ka koya. UI kuma ba wani wahala gare shi ba, abu ne wanda kawai creativity ne, kawai tunani ne zai saka, "Okay, ya zan yi design abu kaza yayi kyau?" Shine kawai fa, shine kawai. So idan kana so ka koya, ka sayi wannan course din, ka yi ƙoƙari ka koya. A taƙaice kenan. Sannan kuma za ka yi promoting course ɗin nan, ka gaya ma mutane amfanin shi. In ka koyi wannan, ba wai za ka koya ka zauna ba ne, ka koya ka yi practicing, sannan ka fara freelancing kana earning kuɗi da shi. So a taƙaice kenan. So abu na ƙarshe wanda za ka yi kai promoting product ɗin, abu na ƙarshe shine verbal promotion. Yanzu za ka yi zuwa maybe cikin abokan ka ce akwai wani course wanda idan ka siya maybe za ka earning. Kawai za ka duba, za ka shiga platform ne ka duba wani course ne kake ganin mutane za su so. Yanzu make money online na wannan digital product ne, make money online courses ɗin nan digital products, abin nan digital product ne. Za ka yi zuwa ka yi copying link din product din, ka je ka sa ka yi generating link din. Kun gane yadda za ku yi generating link? In baka gane baka, koma baya ka duba video din, ka duba ka ga yadda za ka yi generating link. Kawai ka yi copying wannan link ɗin nan, sai ka je affiliate, abin nan, affiliate profile naka, ka yi generating custom link. Bari ma dai nuna muku dai, so da ba kowa ne zai iya koma bayan ba. Sai ka zo nan ka yi pasting link din a nan wurin, sai ka yi clicking generate custom link. Kaga ka samu custom link, sai ka share ma wanda ke so ya yi. Kun ga a taƙaice kenan, ka samu cikin sauƙi ka fara affiliate marketing, baka kashe ko ₦5, ka fara affiliate marketing kuma kana earning. Idan za ka yi serious da affiliate marketing, za ku ga mutane da yawa za su ce muku ai first $100 nasu they got it from affiliate marketing. Da gaske ne, I'm telling you, it's working. You just need to focus, dedicate your time for it, and also ka san cewa you are doing it to earn, ba wai you are doing it kawai just like that ba. But before then, you have to learn. Sai ka koya skills na affiliate marketing. Akwai skills na affiliate marketing da yawa da zaka yi koya, akwai product da yawa da zaka samu ka siya nan, ka dudduba ka ga, okay, ya ake bi a yi iya affiliate marketing. Amma ko dan wannan bayanin da na muku, ina tabbatar ma in ka follow nashi zaka iya affiliate marketing, ba abu ne mai wahala ba. Kuma wannan platform din cikin sauƙi, every 21st of every month kana receiving kuɗin ka cikin sauƙi ba tare da ka wani sha wahala ba. Me ka rasa? So wannan kenan a taƙaice. So bonus ɗin da na ce zan baku, ko ka yi mun sharing, ka je TikTok ɗinmu ka yi sharing video namu da muka yi post a TikTok game da wani affiliate marketing ɗin. In ka yi sharing, ka yi liking, ka yi commenting "interested", na farko kenan. Sannan ka dawo YouTube namu, ka yi, in ba ka yi subscribe ba, ka tabbatar ka mana subscribe, sannan ka yi commenting, in son samu ka mana sharing ma. In ka yi sharing, wannan zai taimaka min wasu su ma su gani, su ma su amfana. Kaga bai kamata ce ka ci kai kaɗai ba. Ka yi sharing, sannan ka yi mun screenshotting share da ka yi, ka tura mun a WhatsApp. In ka tura a WhatsApp, sai ka rubuta "Facebook ad". Ka tura image din tukun, sai ka rubuta "Facebook ads". In ka rubuta, ba sai ka kara komai, "Facebook ads" kawai za ka rubuta. In ka rubuta "Facebook ads", sai ka yi sending automatically. Kuma zan tura ma link din da za ka yi accessing Facebook ads course din, wanda Facebook ad course din ana sai da shi ko 5000 ne ko nawa ne, amma zan ba ma duk wanda ya wannan method din for free, so da me mu gudu tare mu tsira tare. A taƙaice kenan. So duk wanda kuma ke da wani tambaya, abin da bai gane ba ko kuma abin da ya kamata ce na faɗa ban faɗa ba, ka yi dropping a comment section, ni kuma zan ma bayanin nashi dalla dalla da za ka fahimta. Abu na farko da ake yi da website ɗin nan kenan. Abu na biyu da zan koya muku na website ɗin nan wanda za ka ji daɗin shi, wato kai da kanka kana kwance kana jin daɗin shi, shine yanda za ka riƙa kai ma ka riƙa posting courses naka nan kana earning da shi. Yanzu idan kai posting course naka nan aka siya, kana da commission, mai site din ma yana da commission, although kai creating, amma commission naka nawa ne ma suke charging? Kaga kamar ni da na yi posting, za su yi charging, me sunan, za su yi charging 10% ko, kai kuma kana da 90%. Misali ka sa price naka 3000 naira, so su suna da 100 naira ko 200, kana da 1800. Kaga ka cire cikin 3000 ka ba su 200, mai ka rasa? Sannan idan affiliate ka yadda cewa a yi a promoting product naka, dan sai an tambaye ka, idan ka yadda a yi promoting product naka, dan za ka yi sawa affiliate program za su yi promoting product naka. Kaga masu sa suna da 10%, kai kana da nawa? Kana da 50% kenan ko? Su kuma affiliate program suna da 40%. Za ka canza ma ka ga dama, ka sa ok, masu sa suna da 10%, affiliate program suna da 20%, kai kuma kana da nawa? 70%, depending on yadda ka sa during registration na course naka. So a next video dina, if you are interested ka san wani strategy nake amfani nake creating course, ka jira a next video dina, zan muku bayani yadda za ka yi creating course. So yanzu bari nuna muku misali. Yanzu ka zo nan wurin, Kun gani dashboard, in ka je dashboard za ka ga courses da ka siya da makamancin haka. Kun gani, ga courses da na siya. Da a ce zan shiga ɗayan account ɗina ne, za ku ga courses da na yi posting kuma za ku ga earning ɗina, amma for security reasons I'm not going to do that. So yanzu idan ina so in fara creating course, nan zan zo become an instructor ɗin nan. In na zo become an instructor ɗin nan, kun gani, zan yi applying kawai, but tunda ina da account already, kada ya zama kamar na yi duplicating account ɗina, ba zan yi ba. Ko wannan account ɗin na gama, zan requesting cewa a mun deleting account ɗin nan. So duk wanda ke so ya fara affiliate marketing, wannan shine best yanda zai fara. Next video zan gaya muku yadda za ku yi creating courses, yanda za ku je ku samu ma courses for free, ku yi modernizing nashi ko kuma ku yi re-edit, ku yi editing nashi, ku zo ku siyar, sannan ku riƙa samun commission naku na siyarwa. Duk wannan zan muku bayani a next video. So abin da za ku duba na ƙarshe yanzu shine ka yi liking, ka tabbatar ka yi commenting, sannan kuma ka yi sharing. In baka yi subscribing ba, ka tabbatar ka mana subscribing, domin za ku ga 90% of mutane da ke kallon video namu ba su subscribing. Ban san me yasa ba. Za su kalla from A to Z, su ce interested ko kuma su biyo mu, su nuna mana cewa eh, it's nice, amma ba ma ganin subscriber suna karuwa sosai. So ku tabbatar kun mana subscribing. Banda subscribing, ku yi sharing, wasu su ma su amfana. Kada ka ci kai kadai, ka taimaka ma wani shi ma. Kila wannan hanyar zai sa wani shi ma ya fara booming online, wato da wayan shi, ya zamto cewa ba wayan shi ke ci mai kuɗi ba, shi ke cin kuɗi da wayan shi. So a taƙaice kenan. Duk wanda baka gane ba, ka tuntube mu a comment section, ni kuma zan ma bayanin nashi A to Z. Za ka zuwa ma ka duba website ɗin, ka duba me kake so ka yi promoting. Kuma good thing about this website ɗin nan shine kusan every week za ku ga sun ƙara courses a nan. Every week za ku ga sun ƙara new new courses. Kaga as time is going, kana promoting new new courses. So a taƙaice kenan, duk wanda ke so ya fara, wannan shine best time da zai fara kamin mutane su zo su san platform ɗin sosai. Wannan na kawo muku shine saboda kuma ku amfana. So a taƙaice kenan. Assalamu alaikum.